Labaran BBC kenan daga nan London. Fadar Buckingham ta sanar da mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu. A wata sanarwa, fadar ta ce sarauniya ta mutu ne a fadarta da ke Balmoral da yammacin yau. Sarki da kuma mai ɗakinsa za su kashe daren yau a Balmoral ɗin, sannan za su dawo London gobe. To a halin yanzu kuma bari mai waiwayi rayuwar Sarauniya Elizabeth.
Tana 'yar shekara 27 a duniya aka rantsar da ita a matsayin sarauniya. Ta karɓi ragamar gadon sarauta mai shekara 200. Ta san cewa sarauta ce da mutuwa kaɗai ke iya raba ta da ita, kuma a lokacin da aka haife ta babu wanda ya taɓa tunanin Allah ya ƙaddara mata sai ta yi sarautar. An haifi Elizabeth Alexandra Windsor a ranar 21 ga watan Afrilu na shekarar 1926. Ita ce ya ta farko da ɗa na biyu na sarkin lokacin Duke na York ya haifa. Murabus da ɗan uwan mahaifinta Sarki Edward na takwas ya yi a shekarar 1936 ba zato ya sa Elizabeth a turba ta kai tsaye zuwa gadon sarauta. Mahaifinta ya zama sarki. Naɗinsa ya sa 'yar shekara 11 a lokacin Elizabeth ta soma ɗanɗana abubuwan da za ta tarar a nan gaba. Bangaren iyali ginshiƙi ne mai ƙarfin gaske. Mahaifinta George na shida ya sadaukar da kansa gare ta, haka ita ma ta sadaukar da kanta gare shi. A tsawon rayuwarta shine zai kasance ƙarfin gwiwarta. A lokacin yaƙin duniya na biyu, a lokacin da bama-baman Jamus suka auka Burtaniya, iyalan gidan sarauta suka ɗaura wa Ingila ɗamarar yaƙi ga azzalumin sarki. Elizabeth ta yi takaitaccen shiga, aka koya mata tuƙi da gyaran babbar motar soja. A daren Burtaniya ta yi bikin samun nasara a Turai, jama'a sun yi cincirindo a wajen fadar Buckingham, ita kuma Elizabeth ta bi sahu inda ta tsaya a barandar fadar. A daidai wannan lokaci ta zama matashiya kuma ta auka tarkon soyayya. A watan Yuli na shekarar 1947 aka sanar da baikonta da Laftanar Philip Mountbatten. Bayan wata 4 aka masa aure a Westminster Abbey.
Again and again the people called for Elizabeth and Philip. Again and again they joyfully responded.
Bayan shekara ɗaya suka haifi ɗansu na farko Charles. Bayan shekara 2 aka masa ƙanwa Anne. Sai dai sarkin yana da ciwon sankara. A lokacin da Elizabeth ta tafi wata ziyara gabashin Afirka a watan Fabrairu na shekarar 1952, ashe ganin ƙarshe kenan da ta yi masa. A lokacin da mahaifinta ya riga mu gidan gaskiya, Elizabeth tana wajen watayawa da ke Kenya. A lokacin mijinta ya sanar da ita cewa a yanzu ta zama sarauniya. Birtaniya ta girgiza da mutuwar sarkin nata na lokacin yaƙi, sai dai nan da nan ta rungumi sabuwar sarauniyarta. Naɗin Elizabeth da aka yi a watan Yunin 1953 yana ɗaya daga cikin manya-manyan bukukuwan da aka sha a baya-bayan nan a tarihin Birtaniya. Elizabeth ta zama jigo kuma shugabar ƙasa ba ga Ingila ba kawai, har ma ga yankunan da ke ƙarƙashin ikon Birtaniya da ke a kowace nahiya.
This is a joyous, spine-tingling welcome.
Matashiyar sarauniyar ta zama tauraruwa a sararin duniya, sannan ta yi sunan da baya misaltuwa. An kiyasta cewa a Australia kashi 3 cikin 4 na illahirin yawan al'ummar ƙasar sukan fito domin su ganta. Amma da shekarun 1950 suka soma shuɗewa zuwa shekarun 1960 sai halayya ta soma sauyawa. Wasu na cewa mulkiyar ta soma nisantar kaiwa gare ta akan amsa ko mayar da jawabi da shirya wani gagarumin shiri na bayani na talabijin fim na iyalin gidan sarauta da ya nuna sarauniya tana aiki da kuma watayawa da iyalanta.
With this ring,
With this ring, I thee wed.
I thee wed.
Ga sarauniya da iyalanta, shekaru na 1980 sun soma da yanayi na babban alkawari. Auren matashiya Diana Spencer da Yarima Charles a watan Yuli na shekarar 1981 ya nuna yanayi na fata na gari a gaba. Da auren ya fara tangal-tangar a bainar jama'a ya lalace. An sanar da rabuwar ma'auratan a shekarar 1992. Ashe babbar matsala mafi muni na tafe. Mutuwar Diana da aurenta ya mutu Gimbiyar Wales a wani hadari na mota a Paris a watan Agustan 1997 ya bijiro abin da ya kasance mummunan martani ga masarautar. Ta ci gaba da kasancewa a Scotland da Yarima William da Harry bayan mutuwar Diana. Abinda ta ba fifiko lokacin shine kula da jikokinta maza.
Sai dai kwarmatan cinciridan jama'an da ke wajen fadar Buckingham da sauran wurare na nuna kamar iyalan gidan sarautar ba sa kula. Sarauniyar ta koma fadar Buckingham karo na farko, sai ake mata kallon kamar bata damu ko kula da halin da jama'ar take ciki ba. 'Yan shekaru na gaba masu zuwa za su kasance lokuta masu wahala ga sarauniya, sai dai komai zai daidaita a kwanaki na gaba gare ta da kuma ga mulukiyar. A shekarar 2011, da alamun farfadowar yadda jama'a suke yabawa da mulukiyar, dubban mutane ne suka fito kallo a lokacin da jikanta Yarima William ya auri Catherine Middleton. Bikin cikar ta shekara 60 akan karagar mulki a shekarar 2012 abu ne da ya samu nasarar gaske a ziyarce-ziyarcen ta sassan ƙasar da ƙarin lokutan bukukuwan ƙarshen mako a London. Matuƙar mutuntawa da soyayya da cincirindan jama'a ya nuna wa mai mulkin mulukiyar da ta kwashe shekaru 60 tana mulki a bayyane suke. A cikin shagulgulan daren buɗe wasannin Olympics na London, Elizabeth ta biyu da James Bond, fitaccen wakilinta na ɓoye, sun bayyana. Hakan ya nuna cewa ko bayan shekaru 60 a kan mulki, wannan mulukiya ce da za ta iya ci gaba da ba da mamaki. Auren jikanta Harry da amaryarsa 'yar wasan fim Meghan Markle a shekarar 2018 yana nuna cewa tana matsayi mafi kowane shekaru aru-aru, ko da yake an ci gaba da fama da matsala a iyalan. An tilasta wa Yarima Andrew ya ƙauracewa rayuwa ta bainar jama'a a daidai lokacin da ake zargin ya ci zarafin wata 'yar shekara 17 ta hanyar neman ta da lalata, zargin da yake musantawa a kowane lokaci. A shekarar 2022, Andrew ya biya domin sasanta wata ƙara da wata mata ta kai kotu ba tare da ya amince ya ɗauki asara ko nauyi ba. A shekarar 2020, Harry da Meghan sun yanke shawarar ja da baya da rayuwa daga gidan sarautar, sun koma California da zama. Sun yi wata hira da talabijin inda Meghan ta yi suka mai bata sunan iyalan gidan sarautar. A 2021, ƙalubalen da ya fi kowanne shine mutuwar mijinta Yarima Philip, Duke na Edinburgh. Mai girma da kwarjinin ta je babban ɗakin taro na Windsor domin halartar addu'ar binne shi. Ta yi wa mutumin da ta aura a Westminster a shekarar 1947 adabo. Sun yi aure tsawon shekara 73, kuma an yi taron ne jim kaɗan kafin bikinta na cika shekara 95 a duniya. Elizabeth ce sarauniya mafi daɗewa a tarihin Birtaniya. A shekarar 2022 ta yi bikin cika shekara 70 da zama sarauniya. A tsawon mulkin nata, Elizabeth ta biyu ta wakilci ƙarfin mulkin mulukiya. Ita ce kwakwarar cibiya mai ɗorewa, mara shuɗewa, saboda komai da yake zagaye da ita ya nuna ya canza, amma ita tana nan daram. Shekaru bayan shekaru tana wakiltar wata masarauta mai sauyawa ga ita kanta da kuma ga duniya.
To labarinmu a yau dai shine cewar Sarauniya Elizabeth ta biyu ta rasu. A wata sanarwa, fadar Buckingham ta ce sarauniya ta mutu ne a fadarta da ke Balmoral da yammacin yau. Sarki da kuma mai ɗakinsa za su kashe daren na yau a Balmoral ɗin, sannan za su dawo London gobe. To mutuwar tata ta kawo ƙarshen sarautar da tafi kowace daɗewa a tarihin Birtaniya. Ba dai taɓa samun mulki irin nata ba a tarihin Birtaniyar da kuma a cikin ƙungiyar ƙasashen Commonwealth. Sarauniya Elizabeth ta kasance shugabar ƙasar da tafi yin tafiye-tafiye a tarihi, kuma sarauniyar ƙasashe 14, sannan shugabar ƙungiyar ƙasashe da yankuna 56 na renon Ingila. Rayuwarta ta kasance ta alkawarin aiki ga jama'a, kuma zamaninta ya kasance na sadaukar da kai da kuma aiki ga al'ummarta. To ƙarshen shirin kenan gabaki da yansa. Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.